Ɗauki mataki a kaina, gwamma in je commissariat a rihe ni shi yahi, don haka ya kama convocation. Na ce me sababi? Ya ce saboda an sami yara na da suke magana akan al'ada ta biyano.
Wannan su ne dalilan da suka sa aka dakatar da Sheikh Sani Ibn Hassan da wa'azi a jihar Agadez da sauran malamai na Ahlus Sunnah a jihar Agadez. Waɗannan dalilan, idan ka san ka san waɗannan dalilan, ka biyo mu a cikin wannan bidiyo kuma ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin malamin shi ne ke yin bayani da kansa a cikin wani faifan bidiyo mai tsawon mintuna 8 da ɗigogi kaɗan, inda yake bayyana dalilan da ko kuma hatsaniyar da ta haɗa sa da wasu malamai 'yan son zuciya ko 'yan son rai, wanda suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa an ruhe shi a gidan prison, wanda hakan ba ta samu ba. Daga bisani sun bi hanyoyin da za su bi dai, kuma an sanar da sanarwar dakatarwa ne bisa da wasu dalilan da malam ya bayyana a cikin wannan bidiyo. Muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi like, ka yi share, wato je t'aime. Mun gode.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ranar Laraba 24 ga watan Zulhijja, wanda shekarar hijira 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. Zan yi bayanin abin da ke faruwa domin magance cece-kuce na mutane su san yadda ake ciki. Abin da ke faruwa shine, shekaran jiya wasu matasa sun isko ni shago bayan sun kire ni ta waya. Muka zo muka zamna shago, ya hiddo convocation ya bani, ya ce kuma ya bani ita ne don yana sona kuma yana neman kare rayuwata game da wasu matasa da suka ɗauki mataki a kaina. Cewa da su ɗauki mataki a kaina gwamma in je commissariat a rihe ni shi yahi, don haka ya kama convocation. Na ce me sababi? Ya ce saboda an sami yara na da suke magana akan al'ada ta biyano. Shikenan na ce masa ni ba wani yaro ko wani wanda na ce mishi ka je ka yi magana akan ga matsala. Suka dai musu suka inkari, ƙarshe dai muka je commissariat. Aka ba mu damar zama mu tattauna matsala. Suka fara magana suka ce yara na almajirai na nake sa suna fito suna zazzagen al'ada ta biyano, suna cewa haramun ce. To sai ce musu to tunda haka nan ne ku kuna ganin ba haramun bace, kenan tattaunawa za a yi, ku kawo dalilin ku, ya kawo dalilin shi da ke nuna haramcin ta, ku ku kawo dalilin halarci. Suka ce ba wannan ya kawo su ba. Ƙarshe dai lokacin sallah ya muka je muka yi sallah muka dawo. Da muka dawo sai muka gamu da DR kin gaba ɗaya. Sai ce mana ustaz, me ke faruwa ne? Ga su gani duka sun taru, su sun yi 10 wani abu, ni kaɗai ni kuma. Me ke faruwa? Ya ce mana fa 2024 an kawo ka nan kan maganar biyano, yanzu me ke faruwa? Magana ka sake? Na ce tambaye su me ke faruwa, ga wanda suka kawo ƙara nan. Sai ce musu me ke faruwa? Suka ce eh, wasu yaran shi ne yake turowa suna magana kan biyano, suna cewa biyano haramun ce. Sai ce musu kai, kar ku kawo mana magana yaro ko guda, in ji da yar ku kawo mana magana shi. Suka yi shiru, suka rasa yadda za su yi. Daga baya guda daga cikin sai ce ga yaron kuma bisa compte kina ne. Sai ce ba magana compte ba ake ba. In compte ne, in ji da yar, mu za mu bincike akan compte mu ga tabbata nashi ne ko ba nashi ba ne, amma shi magana tashi ku kawo. Suka yi shiru, suka rasa yadda za su yi. A yayi haka ne saboda a ɗauki mataki, wasu sun ɗauki me ake cewa za su ɗauki doka ga hannu. Sai ce musu kai, da yar ce kowa ya tahe shi, ustaz ka je gidanka lafiya, su ma kowa ya tahe shi. Ina shirin tafiya sai aka ce mani to kuma ga ƙungiyar malamai nan da limammai na garin Agadas gaba ɗaya za su zo commissariat in jira su. Da yare ce in jira su. Ina zamana suka zo, da suka zo sai suka shiga wurin DR kin su duka. Ni aka kawo ƙara, amma kuma ba a bani damar shiga ba. Suka yi hirar su wadda ta kusa kai ta minti 30 ko abin da bai ƙarasa haka ba. Suka fito, da yare tarbiya ne ce mana to ustaz, waga fitina kai zaka maganinta. Sun so a ɗauki mataki a kanka a rufe ka, muka ci babu preuve, babu hujjar za ta yi haka.
Babu hujja. Su ya ce musu ma ce babu dama a rufe shi. Mai amma dai ya ce mana ya lallashe su. To kaga ni a ra'ayina, wanda ya kawo ƙara ya kamata in aka shurare shi a shurari wanda aka kawo ƙara, amma ba a shurare ni ba, su aka shurara, kuma ƙarshe aka lallashe su, wanda ina da haƙƙin neman in ji me ya kawo su, me suka ci. Amma da yake mu kullun kwanci hankali muke so da zaman lafiya, ban damu da wannan ba. Kuma wallahi ƙarshe da suka fito sai da suka gaya mana baƙan magana. Muna tsaye da ɗan uwana Abdurrahman, su limamman, ya ce mani kafirai arna. Ban san ɗaya daga cikin su wane ne faɗi magana ba, amma cikin tawagar haka suka ce, ku tai ku bar mana garin mu a garas. Ban ce musu komai ba saboda mu muna tattauna a wannan lokacin sulhu ake yi. Ƙarshe dai da ya ce mana shikenan, zama matsala ta ƙare, ba su da hujja su sa ɗar mai kawo wani abin da ke kama da ko ta gida. Muka to gida, matsala ta ƙare kenan, ba su samu buƙatar su ba. Ƙarfe 11 na dare suka ƙara koma komisariya, suka kai wata bidiyo ta wata da wadda na yi magana akan abin da ya shafi albamban da kabarai da yadda ake ɗawafi akan wannan ɗakin na albamban, na nuna wasa'il ne wanda suna iya kai mutum zuwa ga hallaka ko kafirci ko shirka. Da suka kai su can, aka ba damar shi wanda ke shuraren mu ya shurari wannan bidiyon, ya shurare ta, babu wani abu da suke tuhuma. Da ya ce musu to wanga wa'azi ne dai irin na kowa, dan haka babu wani abin tuhuma ciki da za a kiro malam ma. Aka balallashe, suka ce to su ha aka ga bidiyon gobe ƙarfe 10 za su dawo komisariya, dukkansu da su da malaman su ba su yarda da ita ba, a kanta ma za a tattaunawa. Ƙarshe ba su samu dama a karɓe su ba a komisariya, saboda an san abin da ke kai su ba shi ba ne ba, abin da suke nema duka babu shi. Ni dai ba su samu sabon wa'azi na ba a kai. Sannan yaran da suka yi wa'azi suka ce biya haram ce, guda biyu duka sun tabbatar musu ma yaran ma da kansu ba ni na sa su ba a jiya da aka yi zama da su. To ka dai ji matsala. Ƙarshe komisariya ba karɓe su ba, suka karkatar da zaman nasu da za su yi ƙarfe 10 a jiya kenan, suka ce za a yi shi gidan mai martaba. Suka shi gidan mai martaba, mu ba mu san me suka tattauna a kai ba. Jiya da maraice suka kira ni, wani ya kira ni kusan ƙarfe 3 da wani abu, ya ce ana son a ganni Sardauna. Na ce mishi kai wane ne? Ya ce ni dan sako ne kawai. Na ce mishi to ka ce musu ban da lokacin su. To ana cikin wanga lokacin na hayaniya, dan me wani zai kira ni ya ce mini ana kira na Ali Sardauna, kuma shi na tambaye shi shi wane ne, ki gaya mini kuma shi wane ne. To dan me zan zuwa ban san zuwa su kira na, ban san da zai faru can. Na ce mishi ban da lokacin su. Suka ƙara kai takardar wurin wani yaya na, ɗaya daga cikin yaya, na ce musu ba ni zuwa, ba ni halarta wurin. To daga ƙarshe suka fiddo takarda cewa an dakatar da mu ɓangaren wa'azi. Ni an dakatar da ni, an dakatar da sauran 'yan uwa game da yin wa'azi sam sam. To mu dai in ba wagga matsala da na gaya muku, ban san akwai wata matsala ba. Ni dai sun yi ta ƙoƙarin a rihe ne, sun rasa hanya, Allah bai ba su iko, kuma ba su da haƙƙi, saboda babu wata farar da suka mallaka da za ta sa a rihe ne, ba su samu damar nan ba. Ƙarshe dai suka yi ta yawo, suka yi ta yawo, har suka kai ga wanga hukuncin ɗanye da suka zartar, wanda gaskiya mu ba mu da haƙƙin sa mana haka, Allahu alamu, mu san da mu suka dogara ba. To ƴan uwa, kun ji abin da ke faruwa, wannan shine ke faruwa. Don haka ce ku ce ba shi ba ne ba. Kuma mu za mu ba hanya ta limana, hanya ta me yake cewa tsanaki, mu samu haƙƙin in Allah ya yarda. Tunda dai kaga mu san abin da ke faruwa. Babban abin da ke faruwa, kamar da na gaya muku ne, yara suka yi magana kan biyano, suka ce haramun ce guda biyu, a kan shi kuma wagga matsalar ta faru. Sun nemi nawa, sun nemi duk wani abin da za su iya makala mana don su sa a kama ni, sun rasa. Sai suka biyo ga hanya, kuma na san duk wanga kai kawo dama ni suke nufi. Ƙarshe sun ce sun tsaye da wa'azina, masallacin Bangaza ma an rahe shi. To sun ce magana ta fito ne daga sultana, suka ce gidan sarki. Mu ba mu zaton sarki zai yi haka, saboda sanin mu da sarki mai martaba, Allah ya taimake shi ya ba shi mashawarta na gari da zai sa ya zartar da abubuwan da yake zartawa wanda za su yawo yarda Allah. Ba mu tsammanin irin wanga hukunci zai zo daga gare shi, saboda mutum ne wanda muka shaida ya san me yake yi, ga girma, ga sanin ya kamata, ga sanin hukunci. Ba mu tunanin wagga hukuncin zai zo daga gare shi. Don haka har yanzu mu ba mu ganin cewa zai zo daga gare shi, sai mun bibiya mu samu tabbat. To ƴan uwa, wannan shine ke faruwa. Fatan mu Allah mana zaɓin alkhairi, abin da ke daidai Allah sa mu dace da shi, wanda ke ba daidai ba Allah ka kawo mana da shi. Yawwa, kuma ƴan uwa su ga al'amura a hankali, su nisanci duk wani abu da zai kawo tashi hankali da fitina. Ba mu san shi, mu ba a san mu da hakan ba, Kuma ba al'adan bace ba, ɗabi'a mu bace ba. Kowa ya san mu garin da haƙuri, ba abin da ba mana ba, muka yi shiru muka ƙyale, tare da cewa mun iya ramawa, amma muka yi shiru muka ƙyale saboda me? A samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah taimake mu ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.